To madalla masu sauraro, Asma'u Kano, Asma'un Kaduna, Asma'un Katsina, Asma'un Bauchi, Asma'un Zaria, Asma'un Kunkumi, Asma'u ta unguwar Yakasai, Asma'u ta Kabuga, Asma'u ta Janguza ta Rijiyar Zaki, Asma'un Gadon Kaya ta Kansakali ta Kofar Dawanau ta Kofar Na'isa ta Ɗan Agundi ta Nasarawa. To ga mu Allah ya kamu za mu ci gaba. A shirin da ya gabata tare da ita wannan bazawara tamu mai ƙuruciya za mu ce, wadda labarin ta muka ji ta fara da yanzu an haihu ana raino kuma ba a san yadda za a raini ɗan ba saboda ƙuruciya. To daga nan me ci gaba da faruwa?
Jama'a assalamu alaikum. To ana cikin haka in zan goya yaron nan sai dai in shiga gidan wannan dattijuwa in ce ta goya min shi. In ta sa min shi yayi abin nan, to in zan ko asibiti haka zan kai shi irin abin nan ɗin nan. To ana cikin dai haka sai muka zo yi masa wanka ma sai dai mu haɗu ni da baban shi mu ma sabida Eh, shi zai riƙe shi haka, ni ma a riƙe nan mu fara yi man wankan.
Shi baban shi yayi wanka?
To sannan gashin cibiya ma sai dai mu haɗu ni da shi.
Idan ya sha
To akwai sannan ma, to ashe kafin ta faɗi ne ake gashi da wuƙa haka. To muka gaso wuƙa, mu kuma tunanin mu to lokacin ma cibiyar ta faɗi an kusa 40. Ya ice gashi za a yi. Ya gasa wuƙa sosai a wuta ta yi ja, sai ice to bari. To yaron ina kan cinya na, kin san yaro kuma shi ina ɗan yin haka wutsil wutsil da kafar shi, kawai ya kawo wuƙan nan haka wai zai gasa cibiya, an yi haka kawai sai ya ka kafa shi muka ɗoɗa nama a kafa. Yaro iya jaririn haka ishiɗe yaron nan sai da ya kusa suma. Duk muka gigice a lokacin, uwa ma yi kuka, ina karɓar shi ina ba ni shi nan muka gigice a gidan nan mu kaɗai. To har a lokacin maman shi tana suna da ɗan nisa haka, to amma tana ɗan zuwa, to kan ta zo daman ta hana mi mishi wanka, ta ce ta zo. To mu kuma lokacin da karambani kawai sai muka yi mishi wankan har muka ƙona shi. To dandanan sai gurin ya tashi, sai muka ce gagon ya tashi, yanzu kuma tana zuwa za ta yi mana faɗa ya zami. Sai ice akwai wata ƙwaruwa in ta shafi yaro gurin ina yin uwa ƙuna, kawai mu ce ita ce ta shafe shi. Muka yi ma haka aiko bata yadda ba, ta ce ƙona shi muka yi. Haka suka haɗu suka tai mana faɗa kamar ta da ke mu, ni da shi muka yi shiru, ta ce kar mu ƙara yi mishi wanka tunda ban mu da hankali. Haka dai muka abin nan har yaro ita sa. To lokacin Allah ya wa babana lokacin ina jiya haka, sai na je, to lokacin ina wata 4 yaron, sai na je, to bai taɓa maganin shi ba a lokacin ina kwance haka ba lafiya, sai na ɗora mishi shi akan cinya, to sunan shi ne dama kuma ranar ne haka yaron nan Allah ya raya ka mai suna na haka da ima wasa haka da ima wasa ya gama, sai na taho gida. To ina zuwa gida bayan yaro ya yi wata 15 haka, sai kuma na kuma samun ciki na biyu. To bayan na samu ciki na biyu haka, shi ma dai ba abin nan ana ta rashin lafiya dai, shi ma ya izo min da rashin lafiya dai haka. To har Allah ya sa na haifi yaron nan. Bayan na haife shi kuma sai yaron muka haife shi haka bai da lafiya. Tunda muka haife muke yawon magani, mu yi nan mu yi nan, aka haife shi da ƙuraje haka a kansa. Muka da har gurin wanzamai haka muka dinga zuwa. Ƙarshe dai yaron nan har i girma wajen wata 15 ko tafiya bai ba lafiya, muni nan muni nan, ai na Hausa ai na asibiti haka dai. In na ce ma zan har na gaji dai muka dinga jiya a gida. To lokacin da yaron nan ashe ma miyagu ne haka suka kama shi. To a lokacin sai ya dinga duk ya lalace haka, ya rame sai kai sai abin nan din shi haka ne ta jiya yaron nan. In muka kai shi asibiti ana shauran kwana haka bai fi sati zai rasu ba, muka kai shi asibiti. Da muna ta yin na Hausa haka dai abin da ba daɗi kullum, yau ba da sauƙi, yau da sauƙi, gobe ba sauƙi dai. Muka je asibiti, in aka sa mai ruwan nan, aka sa mishi ruwan nan haka zai kamar in aka sa mai baya bin ma jikin shi. Shimfiɗar da aka yi mishi jikewa take jagab, ruwan ina ga fita ike kawai ta wani gurin. Haka dai muna dawowa gida yaron nan kansa ma ashe ya daɗe da karyewa ma. To ni kuma a lokacin na ce ai kansa ya karye haka, dan a lokacin ko magani baya sha, sai dai in je gidansu in ce Ta ɗura mishi. To garin ɗura maganin ma ka muke ɗura maganin nan, maman shi za ta matse bakin sa da imole ya tsaya a mawule saboda tsabar ɗura magani Baya shan magani, baya cin komai, ko ruwa baya son sha, sai an matse ya an ɗura mishi.
Da ake masa.
Duk irami kansa ya karye, sai aka ce ai rama ce dan a kwantar min da hankali.
Mm.
Ashe kan ne ya karye ya kusa rasuwa. Sai a to tunda ni ba sanin mutuwa ne ba, ba a taɓa ban taɓa ganin ma abin nan gaskiya a lokacin.
Mm.
To sai a ce ai ba komai, sai a ce ni ma ya ga aka yi ta jiya ta, in yi haƙuri in Allah ya zai tashi zai tashi, in kwantar da hankali na. Kawai rama ce ta sa kansa baya zama baya tsayawa. Sai in ce to ba ku.
Mm.
To ana cikin haka yaron ma ya dan ji sauƙi ya fara takawa. To zai je fa da kansa zai ɗauko abin nan ya zauna, amma in ya yi kashin nan na zo zan wanke mishi bayan gidan nan, sai in ga carbi a ciki.
Carbi kuma?
Farin carbi tas a ciki.
To.
Sai in je sai in wanke masa yana abin nan, hankali na dai ita tashi, na ce wannan wannan. Can an jima zai kuma ce umma zan yi fufu. To da ya je ya ɗauko ya abin nan, in ya zo zan wanke mishi nan ma zan kuma kani.
Mm.
To a na uku
Babu wani abin wannan ɗin, kawai shi ne iya abin yake fitarwa.
eh, iya shine sai dan abin nan alamun dai kaman gudawa haka a ciki shine kawai.
Mm. Mm.
Sai a na ukun haka zan je yanzu bar sai maman shi sai ga ta, sai na ce mata kin gani wannan kashin da yake yi? Sai ta ce in yi haka, ta rufe min baki in yi shiru kar in faɗa.
Wai ki yi shiru? To.
Na ce a to meye abin ɓoyewa a zuciyata dai bata ji ba. He na je na abin nan shikenan. To ni kuma a tunanina tunda na ga ina magana a lokacin ya ji sauƙi ina tafiyan shi, he nake ganin uwa ba matsala ban ta da hankali na ba.
Mm. Mm.
Ita kuma ita ma kawai bata yi magana ba ta gaya wa kowa ba.
To.
To ana cikin haka yaron nan sai ciwo ya dawo i kwanta. Ana cikin jiya to bayan wata 2 da yin haka kawai. To wata rana haka muna kwance da yi muna jiya da yamma, dama kuma ina ta yin mafarki haka mutane jama'a zan tayi wata ran ma duk hawaye fuska ta wai ga jama'a. Ana nuna muraran a mafarkin ya rasu, amma kuma da na farka zan gan shi a gabana tunda a kusa da ni yake, zan gan shi a gabana.
Mm.
To ana cikin haka da yamma wata ranar Juma'a haka da yamma muna zaune sai ya ɗauko murtina ya ce in ɗora mishi. Ina ce yaron da baya cin abinci wannan irin murtina za a ɗora mishi? Ya ce eh ki ɗora mishi mana ko zai sha. To muna bashi murtina nan gaba ɗaya ta sha ishaƙi kawai i fara wani tari tari i dinga yi dandanan idonsa ya kafe. To a lokacin ma wajen ƙarfe 8 haka na dare muka yi maza a guje ɗau ɗan nan, ni ma na bihi da gudu muka yi gidansu.
Na dare? Mm.
To dan a lokacin ko takalmi babu a ƙafata, lokacin ko takalmi babu muka shiga muka ce ga muka kai mata shi a sankame, ta yi maza ta karɓe.
Mm.
To daman gidansu gidan yawa ne, akwai matan baban shi haka, ba ita kaɗai ba ce, suna da yawa.
Mm.
Haka aka karɓe shi aka yi taima addu'a. Sai na ce ko a tafi asibiti, ya ta ce ai ba inda za a ba an je asibiti ba. Suka dinga yi masa addu'a dai suna yi ma tofi. Kenan ana cikin haka dare yayi a lokacin. To ita a lokacin har ta tsure ma ta san yaron ba zai kai ba. To ni kuma a lokacin ni ma ina ta tofi haka, ina taima addu'a haka, ina kuka haka.
Mm.
Muna cikin ɗakin ta har dare yaron nan kwana ina abu ɗaya.
Yaya za mu yi?
Kwana i kamar irin babban nan kwana in yayi suman ya da mu shafa ruwa ai addu'a, in yayi suman ya da a shafa ruwa ai addu'a.
Mm.
Da haka da ita kuma fara suman ya da hayyacinsa za ta zan karɓe to ita a heta ma tsure gaba ɗaya kawai toilet take zuwa.
Mm.
Ita ba kakar tashi.
Ita kakar tashi.
Eh to shikenan ana cikin haka ana kiran sallah asuba, kawai yaron a hannuna ma yake, ni ban san ma ya rasu ba. Eh kawai sai gani ne ya yi uwa mai bacci haka, tunda ina magana ma a lokacin.
Mm.
Zai ce umma ruwa, in aka ɗauko ruwan nan a bashi ya sha sosai, in ya sha sai ya ci gaba da wannan tari haka tunda ya sha wannan murtina.
Mm.
Umma ruwa, to sai kuma i daina magana, sai na ga jikinsa duk ya saki. Sai na ce wannan yaron, sai na ce ko bacci, tana dawowa daga toilet ɗin sai ta ce ga ni shi nan ina bata shi. Sai na ce ko bacci ma iye, na ce mata kin ga ma uwa bacci.
Mm.
Sai ta ce ai sai dai ku yi haƙuri, Allah ya karɓi abinsa.
To, ya rasu.
Na ce ya rasu, ta ce ya rasu. Muka kama kuka, ta ce ai me isa za mu yi kuka mu tashi mu bar mata ɗakin. To a lokacin yayansa ma mun ma manta da shi a gidan, tsabar ruɗewa da tashin hankali.
Mm.
Yayansa Mun bar shi ma a gidan, mun ban ma ƙofar a buɗe ba mu sani ba. Ta ce ku tashi ku ban guri, me za ku yi kuka, kukan ne zai dawo muku da shi, ku je ku yi mara addu'a kawai. Ta ce ku tashi ku tafi. Ta karɓe ta shimfiɗar da shi a tsaka ɗaki ta kora mu. To muka ki tafiya ma a lokacin, ta ce ba za ku tafi ku ban gidan nan ba tunda kuka za ku yi. Haka ta kore mu muka je muka zauna. To ni dai ban kuma ganin yaron nan ba, kawai sai gani ne an wuce da shi haka, tunda a gidan aka gyara shi aka yi ma komai. Ni kuma ban koma gidan ba. To a lokacin rai shi kenan, bayan an yi sadakar uku hankali na sai ya abin nan, ba na iya zama a gidan, tsoro nake ji. To sai babban ma sai ya fara rahin lafiya.
Shi ma babban?
Babban ma sai ya fara rahin lafiya. To mun kuma a tunanin mu kawai kan mu ga wannan ya abin nan, duk sai muka gigice ni da baban shi, muka ce duk wani abu da muke amfani aka yi wa amfani da wancan kar a yi masa.
To.
Hatta na abin shimfiɗa ko wani abu duk mu zubar da shi. Muka abin nan, saboda a lokacin damuna ne ana ta zazzaɓi haka. To duk sai muka gigice ta zo ya ta ɗauke shi. To a lokacin ma sai ta na yi mantuwa a baya. To lokacin da aka yaye shi haka sai ita ce ta karɓi yayan na farin. To sai aka ce in daina zuwa gidan. Daman dai muna dan zuwa haka da yamma mun gan komai, kowa in mai gidansa ida sai mu taho tare ni da wannan facalatawa. To sai ta ce in daina zuwa gidan, sai ta yaye shi. To shi kuma yaron daman kusa ne haka, ko ban je ba ma zai biyo yara su zo.
Da kansa.
Eh, to akwai wata rani kuma a lokacin na kasa zama haka, sai na abin nan, sai na je ina zuwa yaron nan sai ya kama kuka, ina bayanta. Sai suka ce ba za ki tafi ba, kina ganin gashi ya ganki ya abin nan. To ita kuma a lokacin wai ta ji haushi da na zo ɗin nan, har i gani i kama kuka. Kawai sai kwana satin shi ɗaya haka sai ta zo ta dire mana ɗan ga ɗan kuna, karin ƙara ganin ƙafar shi a gidan nan.
Tunda
Tunda na je, tunda an ce ne haƙuri na haƙi. To tun a lokacin yaron nan sai ta sa makaran tsana. Ita kakar tashi ina ka san ba jinin ta ba a lokacin nan, ta sa mishi karan tsana da ya je gidan za ta koro shi, har ya gane baya son zuwa. Dan na ce ma ije kawai sai ya kama kuka ya ce in ya je ma koro shi za a yi. Ya ce wancan in na je za ta koro kakar tashi. To haka dai ana cikin haka. To bayan ya rasu wannan, bayan an yi sadaka uku, sai ta zo za ta ɗauki wannan ɗin. In ya je ba za ta bar shi ya dawo ba. To kin ga ban mu da kowa kenan a lokacin. Daman su biyu ne, ɗaya ya rasu, ita kuma ɗayan ta janye shi. To a lokacin muna ɗan zuwa gidan. In muka je gidan haka sai mu gan shi ta rufe shi a ɗaki, ga sauro, ina kwance a cikin kaya, a kwance a kan gado haka, ga sauro, babu net a ciki haka. To a lokacin an yi mata satar awakanta haka, to tana fita neman su. To in ta rufe shi ɗin nan fa sai sannan ta dawo. To Eh, rufe shi take, ga zafi ga sauro, gashi kuma bai da lafiya.
Rufewa?
Muka rasa yadda za mu mu ba abun mu abin nan ba. Sai ta ji tana da saurin fushi ne a lokacin, tana da saurin fushi. To sai na sai ce zo mu tafi a lokacin. Sai na ce yanzu ina leƙa ta window sai na ga yaron nan sauro haka a kan shi haka sun yanyame shi. Na ce yanzu kaga Eh, na ce gashi kaga sauro ina ta cizon yaron nan.
Ga zazzaɓi.
Ta ce ya ce yanzu muna ɗaukan shi, kin san umma za ta yi mana faɗa. Ta ce ice zo mu tafi, sai na ki tafiya. To muna cikin haka ba dai maganin muke ba, kawai sai Allah ya kawo ta. Ya ta ce au ku tafi ba yanzu kuna tsaye. Kawai tana abin nan ta yago dan nan, ku ungwatsiyar ku ku tafi.
To.
Ku ungwadan ku ku tafi, ba shi kuke wa abin nan ba dama. Kenan ni kuma he na riƙo hannunsa muna tafi. Kenan ashe ta yi fushi a lokacin, wai ta ɗau ɗan mu mun yi abin nan. Har a lokacin ma ta gaya wa mama na, ta ce me isa ne na yi haka? Na ce ni fa ba zuwa ne in ɗauke ba, kawai dan mun ce ga sauro can a jikin shi. Shine ta yi zuciya, ta ce dama na san halinta amma ki yi haƙuri kawai. Ta zo ta gaggaya mun, na ce zan same ki. Na ce wallahi ba zuwa ne na ce ta bani ba. Ita kuma da ta je ta ce mun ai ca ne lallai ta bani ɗan nan. Na ki tafiya, na ce ɗana nake so. Ta ce ba kunya yarinyar nan. To shi yasa ta abin nan ta zo ta ce in yi haƙuri ni dai na abin nan. Tun daga lokacin ta tsani yaron nan, ko gidan ije sai faɗa ta kore shi haka dai. Ni ma dai abin tun baya damuna. To hatta na abokan zaman nata a lokacin sai suna yi mata faɗa, suka ce ki daina wa yaron nan haka, uwarsa ba za ta ji daɗi ba, kina yi masa haka, ki daina yi masa haka. To take cewa to ina ruwana da uwarsa da Duk ubansu zan ci in suka yi mini haka.
Take faɗi.
Eh, ta haɗu ta zage mu gaba ɗaya. Kenan dai ana cikin haka kawai na haƙura. To ana cikin haka sai Allah ya bani wani cikin haka na uku kenan.
Mm.
Sai na abin nan da azumi kuma shi na yau, to ba a yi komai ba a lokacin. To dama ita ka'idan mahaifiyarsa wayo ne da ita haka. To sannan ma ba ni da wayo haka, sai ta zo kayan lefe na haka in ana sha'ani a gidan, maimakon a yi min anko in biki ita shi ko bikin ƙanansa ko ƙanwarsa, to kayan lefe na fa za ta zo ta ɗauka.
Mm. Mm. Mm.
Sai ta ce a yi musaye, musaye za a yi.
A yi me su?
Ba za a sai min ta ankon ba, sai dai a ɗau talefan nawa a siyar, ko siyarwa take yi ko me take yi, sai a sai min talefan nawa.
Kamar ya mutum. Sai a karɓo. Ba za dai a siya ba dai da taki za a mai canjo miki.
Eh, ba za canzo min kuma falle biyu ne a lokacin, ba inna ta ɗauka ba hakan za a kawo min ba.
Mm, sai a rage.
Sai a rage, sai dai in ganta a jikin. To daman tana da wata 'yar auta, ita ce mace kawai a gurinta.
Mm.
To tana ji da 'yan nan, duk kusan kayana tare muke ɗinki da ita.
To.
To a lokacin har kayan ma suka ƙare, har suka ƙare a lokacin. Sai da ta ga sun ƙare ta ce in sai da akwatin, lokacin ni kuma na ƙi siyarwa. To kenan bayan na haihu da azumi haka da sallah, sai ta zo ta ce sai in abin nan, sai na ranta mata kuɗi za ta yi wa 'yarta siyayya.
To. Mm.
Za ta yi wa yarinyar ta siyayya sallah, wannan kuɗi na suna da aka abin nan aka tara min.
Naki.
Eh, ba zan manta ba lokacin. Sai na ce mata ai ban da kuɗi. To lokacin ma maman mu ta zo ta karɓi kuɗin, sai take cewa a sai miki abu, tun da gashi na an haɗa miki komai na abinci, ai kin ga sai a sai miki ko kiwo ne haka. Ta zo ta ce lallai in bata wannan kuɗi, ita uwar mijin nawa.
Mm.
Sai na ce ni ai babu kuɗi a guri. Ta ce a baki samu kuɗi ba? Na ce eh, ban samu ba. To tun daga nan ma ta yi zuciya haka ta daina zuwa guri na a lokacin, ta daina zuwa ma gidan.
Mm. Saboda ba a samu wannan kuɗin ba.
Shi ma yaron ije ta kore shi haka, ta yi ta hantara shi, tana koro shi haka.
Wai menene sanadi? Wai menene ne?
In ya zo to bata san ina gaya mun ba yaron, inda a lokacin da ɗan wayan shi in ya zo zai ce ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, sai in ce ba komai, kar ka abin nan, ka yi haƙuri, in ɗan lallaɓa shi dai haka yaro, sai na lallaɓa shi.
Mm.
To bayan na haifu na da azumin, bayan na haihu kuma sai kenan sai aka abin nan, sai yaron nan babban ma sai ya fara rashin lafiya.
To.
Babban. Eh, ashe sabara ce da shi, to ba mu sani ba, sai aka je aka yi ma allura. Sai ciwo sai ita yi sosai yaron nan shine fa yake taimakan da abubuwa haka.
Mm.
To bayan na haifu na farin kai na yi mantuwa, bayan na haifi yan biyu ne a lokacin, bayan na haifi yan biyu ne haka, sai ciwon babban ita sai ita shi sabara ta san mishi.
Mm. Mm. Mm.
To ba mu sani ba, kawai dare sai ya abin nan, sai zazzaɓi ya rufe, sai aka je aka yi ma allura ciwo. To a lokacin ba ta son allura, ba a yi wa sabara allura.
Mm.
Sai kawai ciwo ita ya kuraje duk suka dandan baro masa gaba ɗaya jikin shi. Shikenan aka yi ta magani, yaro sai da ta kai ta kawo ko abinci ici sai miya ta dinga dama ta hanci.
To.
To a lokacin hankali na ya tashi, gashi shine mai dan taimaka min a lokacin ina rainon yan biyu, bayan na haifi yan biyun.
Mm.
To sai na ce za a kai shi wurin magani, sai ta ce ai ba sai an kai shi magani ba. To ni kuma ina tsoron wancan jiyar da ne na wancan yaron, ina jin tsoron wannan abu.
Mm. Mm.
Sai na ce to yanzu ya za a yi? Ta ce ba za a kai shi gun magani ba, kawai sai ta shiga haka ta iyo ganje ganje kawai ta tafasa ta ta ɗirkawa yaron nan, ta ɗirka mai.
To.
Ni fa zan ba da kuɗin wataran, tun da baban shi a lokacin ba sana'a, baya ba sana'ar sai sanni ta samu ba kaman da ba gaskiya, inda koya ike ma a lokacin ya daina yin wancan, koya ike yi bai gama ƙwarewa ba.
Mm. Mm. Wata yake ku ya koya ke.
Eh, ina yin wata sana'ar ta kafinta aka koya ike, yaro ne.
Mm.
Sai sannan suka gama ma wataran ma ba a ba su kuɗi tunda bai iya ba.
Mm.
To ni zan ba da kuɗin in ce ta kai shi magani, wallahi sai ta ƙi ba da magani, ta ƙi kai ba da kuɗin, ta karɓe kuɗin. In ya tafi da kanan baban shi zai ce sun tafi, amma suna zuwa gidan za ta ce ai ba sai an je ba, sai ta karɓa kuɗin.
To.
Sai ta shiga gonaki haka ta ebo magani ta tafasa ta ɗirka mishi tana ma wanka.
Bata ma san wanne ne ba kenan.
Eh, bata san ma wanne iri ba ne, kawai bashi take, ta ce ai ita ba a yi. To kuma ai a maganin gargajiya wanda za a je a karɓo, in ma ba a yi na asibiti ba.
Mm.
Wallahi yaron nan Sai da ta kai sai dai a kwantar shi, sai dai a tayar, ya rame ya lalace. Ana cikin haka sai yara na, to a lokacin ma su ma yunwa ta dame su, ba isasshen abinci, yan biyun da nake abin nan ba isasshen abinci, saboda a lokacin baya fita, sai ya ƙi fita nema, sai ya ce sai an kira sa a waya.
Mm.
To shikenan sai yunwa ta kama, sai an kira shi zai fita.
Sai an kira su a waya. Mm.
In ba a kira shi ba sai wuni a kwance, ko ƙofar gida ba zai je ba.
Ke ce za ki je.
Hatta na ruwa sai na fita na ɗebo shi.
Ruwan amfani kenan?
Ruwan amfani ga jegon yan biyu.
Mm.
To a lokacin sabida na ce ni kuma ita ma maman nashi, sabida na ce yaron nan ni zan je in kai shi gurin magani babban, tunda a lokacin ina taimaka mini.
Mm. Mm.
To bayan na haifi yan biyun, bayan ya kama rashin lafiyar nan ta ƙi kai shi maganin, sai na ce zan kai shi.
Mm.
To daman gurin wani ɗan uwana ne haka, sai na ce zan kai shi.
Mai maganin.
Eh, mai maganin yaya ne a gurina, sai na ce zan kai, ta ce wato duk abin da take wa yaron nan bana gani kenan, ni zan kai shi magani. To ga tsiyata nan, ba ita ba 'ya'yana.
Me ya ja haka ne?
Karin ƙara abin nan, yan biyun ma lokacin da tana ɗaukan mun sai ta daina, duk ta ce ta ma zara hannunta daga jikinsu.
Mm.
Na ce to shikenan ba komai. Shikenan he shi ma ya kama faɗa, ya me isa zan yi abin nan, i dinga faɗa. A lokacin muka dinga abin nan ɗin shi, muka dinga samun matsala da shi saboda wannan.
Shi ma.
Eh, i dinga jin haushi ina gaba da ni, shi ma baya ɗaukan 'ya'ya. Sai suka tattara suka bani da yaran nan, abu yi min yawa. Ga lokacin ba isasshen abinci ma babu, abincin da za in ci ma su samu babu. Na je asibiti suna kuka, to da daddare in suka damen da kuka bana bacci, sai dai in ta kiran mama na ina cewa bana bacci fa, ka bacci yi min illa. Ta ce ki yi haƙuri, komai lokaci ne.
Mm.
To a lokacin ba wata wacce za ta zauna min a gurin, ƙanwata guda ɗaya ce tana makaranta. Sai aka ce a kawo ta za a yi mata transfer mu dinga abin nan, ice shi kuma ba zai iya ba.
Mm.
To aka ce to ya za a yi kuma a kawo ta, kuma tana makarantar ta aka katse mata karatu, ai ba dama, sai dai in yi haƙuri kawai.
To.
To ana cikin hakan sai yaron nan sai aka kai shi gidan goma, sai ya ɗauke sai ya kai shi gidan mai magani haka, sai aka samu mishi magani, ya fara samun sauƙi a hankali. Da daman shi yake taya ni rainon a lokacin, sai ɗaukan min ɗayan in ɗauka ɗaya, in ɗauki ɗaya haka, muna in suna kuka haka mu dinga rarrasa su haka ko kokon ne mu abin nan.
Mm.
To ana cikin haka watan su ma biyu haka, sai na je asibiti. Da na je asibiti sai na ce yaran nan, to kafin dai in kai su asibitin haka, in suka damun da kuka babu ruwan nono haka, sai in siyo madara hakan ɗora musu haka, madara haka fik ta
Ba sai kin faɗi.
madara, sai in zuba musu, sai in ba su, cikin su ya kulle haka, su ta kuka, su ta kuka.
Tunda ba abincin su ba ne.
Eh, ba abinci. Eh, sai na kai su asibiti, sai suka ce in daina ba su wannan madara, za ta sa cikin su ya daure, in daina ba su, ba su isa
To. Sha ba ga lokaci kuma ya sha kanmu, sai dai a tara a shiri na gaba.
sha ba.